Godiya da ya haɗa huskokinmu a wannan wuri mai tara albarka. Sannan abu na biyu, waɗannan malamai ga baki ɗayansu waɗanda suka kawo mana ziyara a wannan gari namu, muna musu lale da marhabin, sannan kuma muna musu barka da zuwa. Bayan wannan kuma muna fata Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya kawo su lahiya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya maida su gidajensu lahiya. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da wato ainihin za su tunatar da mu. Wanda kamar yadda aka tsara, insha Allah ta'ala, a yanzu akwai malamai guda biyu waɗanda za su gabatar da nasiha. Malami na farko shine Dr. Abubakar daga wato ainihin garin Damagaram, wanda kuma wannan huska, kamar yadda kowa ya gani, ba bakuwar huska bace ba a wajenmu. Ya taba gabatar da huduba ta Juma'a wannan gari, da haka kenan ba sai an yi wani dogon ta'arifi akan shi ba. Malamai suka ce al-ma'ruf la yu'arraf, wanda yana tare da maudu'i mai taken ad-da'watu ila Allah azza wa jalla, da'awa zuwa ga Allah madaukakin sarki, kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, da lar da ke akwai a cikin wannan, da alfanu da wato ainihin makamancin wannan. Da haka kenan ba tare da bata lokaci ba, malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari na Tesawa mai albarka, da ‘yan uwa baƙi wanda muka halarci wannan gari mai albarka, gari na Tesawa, Allah sanya mishi albarka, Allah ƙara haɓaka shi, Allah ƙara mishi albarka, Allah ƙara tabbatar da musulunci da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan gari. Ɗan uwa Sheikh Malam Aminu ya gabatar da ni a matsayin wanda zan yi ƙoƙarin isar da abin da ya sara na nasiha. Allah saka mishi da alkhairi. Ko da malam ya ce al-ma'ruf la yu'arraf, ban sani ba ko ya mun wani tanadi a garin Tesawa. Ina cewa marhaban wa shukran, jazakumullahu khairan. Insha Allah, kusan nan da wata 2 da suka wuce da akwai wata 'yar ziyara ta da'awa, mun yi ƙoƙarin bakin isarwa, mun iso mun yi abin da ya sara na nasiha da faɗakarwa a wannan gari. Insha Allah kuma Allah ya taimaka, yanzu karo na biyu ga wata gagarumar haɗuwa wanda aka yi a wannan gari domin tattaunawa akan yanayin tahiyar da da'awa da kuma tsare-tsaren ayyuka na addinin musulunci. Allah sakawa shugabannin wannan haɗuwa da alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka darajarsu. Insha Allah ‘yan uwa, a taƙaice dai ba ni kaɗai ba ne ba wanda zan yi nasiha, da akwai malamai wanda za su biyo baya akan nasiha insha Allah. Kawai yanda Sheikh Malam Aminu ya yi isharar maudu'in da za mu yi ƙoƙarin tattaunawa akan shi shine maudu'in da'awa wajibin al'umma. A ƙarƙashin wannan maudu'in kusan za ta iya wa wata aya ce nake so ta kasance unwani ko kuma nassi asasi na wannan maudu'in, dalili wanda yake mai zaman kanshi na wannan maudu'in. Wata aya ce Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana yanayin tsarin da'awa da yadda ake da'awa da manufar da'awa da wasu tushe ya kamata mai da'awa ya yi riko, me ya kamata mai da'awa ya rakkaza a kan shi, wace manufa ya kamata mai da'awa ta kasance ita ce manufar shi, wani tushe, wani turba ya kamata ya bi. Wannan aya ita ce insha Allahu za ta kasance dalili mai zaman kanshi akan wannan maudu'in da za mu yi ƙoƙarin tattaunawa. Allah ba mu damar ardin wannan maudu'in da isar da shi kamar yadda ya dace. Insha Allahu ‘yan uwa, wannan ayar ita ce Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Insha Allah wannan aya ita ce wadda za mu yi tanawulinta a wannan nasiha bi iznillah. Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya yi shela ya gaya wa al'umma tafarkin da'awa da manhaji na da'awa a wannan aya. Allah ya ce wa manzo Allah qul, umarni ne da ya haɗi wa al'umma shi.
Idan ya haɗi wa al'ummar shi, wannan al'ummar su sani, su yi riko da haka, su yi koyi da shi. Kenan wannan ayar shela ce ake akan yaya tafarkin da'awa. Wannan buɗe ta da aka yi da kul yana nuna mana cewa da'awa fa kira ake a gayawa mutum yaya ake da'awa. Kira ake a gayawa mutum wa da'awa wajibi ce a kanka. Gayawa mutum ake tilas ne ka san tushishikan da'awa, dole ne ka san wace manuha ya kamata ka kasance a kanta domin yin da'awa. Allah maɗaukin sarki ke cewa qul hadhihi sabili, ka ce musu wannan shine tafarki na, shine tafarkin addinin musulunci. Shine malamai suke cewa a ƙarƙashin wannan za a gane cewa da'awa ana yin ta ne da sunan musulunci, da tafarkin musulunci, ba da wani tafarki daban ba. Yau in mun lura da dama wasu za a ga suna ɗaukan wani tsarurruka wanda ba na musulmi ba su ce za su yi da'awa da wannan tafarkin. La, da'awa ana yin ta da ruhi na musulunci, da tafarki na musulunci. Sai a binciki tarihin magabata a ga yaya suka yi da'awa, binana akan shi za a gina da'awa. Qul hadhihi sabili, ka ce musu wannan shine tafarki na wanda nake kan shi kuma nake kira zuwa gare shi domin tabbatar da addinin Allah subhanahu wataala. Wanda addinin musulunci Allah ya bayyana cewa shine addini a gurin Allah, inna ad-dina inda Allahi al-islam. Kuma manzan Allah ya bayyana yaya yake wannan addinin musulunci, ya haɗu rukunnan shi wanda suke ma'arufa a cikin hadisi na Jibril. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan ɗabi'o'i na musulunci da aqida ta musulunci da rukunnan imani. Malamai sun yi tarifi menene musulunci, duka dai don su gwada ma wannan tafarkin da manzan Allah yake kan shi. Kenan wannan yake nuna ma cewa mai da'awa ana so in an gan shi a ga tafarkin musulunci, saboda sabil shine hanyar da in mutum ya shige ta za a gane cewa yana kanta. Kenan mai da'awa ana buƙatar in an gan shi a ga ruhi na musulunci, alama ta musulunci a tare da shi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ina kira zuwa ga Allah. Wannan yana nuna ma cewa da'awan mai da'awa ana buƙata ta kasance tana sada mutum zuwa ga Allah. A ƙarƙashin haka da akwai fa'idodi da dama wanda za mu huddo wanda suke nuna manuhar da'awa, me ya kamata ya kasance a zuciyar mai da'awa, kuma a aikacen mai da'awa me yake nufi. Mai da'awa dole ya kasance ya yi ikhlasi akan da'awar shi, sawa'an kira ne yake yi, wa'azi ne yake yi, faɗakarwa ce, koyawa ce yake yi, ko kuma kamawa ce yake domin tahiyar da'awa. Kamawa ce yake da kuɗin shi, kamawa ce yake da ilimin shi, kamawa ce yake da ƙarhin shi, kamawa ce yake da matsayin shi. To dole ya kasance da akwai ikhlasi, domin duk mutumin da ya aiki babu ikhlasi, to wannan aikin maida mishi ake. Kenan dole ya kasance mai da'awa ya ɗauki ikhlasi a aikin shi. Kuma malamai suka ce mai da'awa dole ya kasance da'awar da take tana sada mutum, tana sada shi da Allah madaukakin sarki. Kai ya kasance da'awar mai da'awa tana sada wanda ake kira, tana sada shi ba da tana kashi zuwa gurin wani daban wanda ba Allah ba. Shi yasa za mu ga tafarki manhaji na Ahlus sunna, duk lokacin da za su yi wa'azi za su yi ƙoƙarin ce ma qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba, kamar yanda Ibn al-Qayyim yake cewa al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu. Yake cewa kuma a gaba yake cewa mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan baina fulani wa ilani. Yana bayani akan cewa ilimi shine kace qala Allahu, Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi, sahabbai sun faɗi, tafarkin magabata. Wannan shine ilimi, saboda da haka ne za a sada mutum zuwa ga Allah. Kenan ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da'awa ana sadar da mutum zuwa ga Allah madaukakin sarki. Haka kai mai yin aiki domin taimakawa da'awa, mai domin kamawa da'awa, in ma da iliminka, in ma da kuɗinka, in ma da aikinka, ka yi ƙoƙarin duk wanda za ka yi, duk abin da za ka yi, ya zamto a aikinka da akwai alamun kana nuna wa mutane don Allah kake yi, kana ɗaukan mutane ka sanya su a hanyar wannan tafarkin su yi don Allah. Wannan ma Hadaf ne na da'awa. Kenan a ƙarƙashin haka zamu iya cewa mai da'awa ba iya wanda yake kira ba da wa'azi da nasiha, la, hatta da da'awa, hatta da kuɗinka da ƙarfinka zaka iya yi. Shi yasa idan muka binciki tarihi zamu ga asalin shigowar musulunci Garba Afirka, malamai suke cewa ta hanyar mutane guda biyu suka shigo musulunci nan Afirka tamu. Ta hanyar ababe guda biyu suka shigo musulunci. Ya shigo ta hanyar malamai masu da'awa, masu kira zuwa ga addinin Allah, kuma hallo ya shigo ta hanyar masu 'yan kasuwa. Wa'innan su suka yada musulunci. Bal malaman tarihi har suna gallaba cewa 'yan kasuwa su suka yi ƙoƙari wajen yada musulunci a wannan Afirka nan tamu. Su malamai suna koyarwa, suna yada ilimi, suna hardata da Alkur'ani. Su kuma wa'innan 'yan kasuwa a aikace suke kira zuwa ga addinin musulunci. Da suka shigo nan, in suka yi mu'amala da mutum, a ga gaskiya a mu'amalarsu, a ga tausasawa, suna tausayin mutane, suna ba da taimako, suna cika alkawari. Ta hanyar haka aka yayimi Afirka ta shigo musulunci. Shi yasa malamai tarihi suke cewa Afirka tana daga cikin yankin da musulunci bai shigo ba da wuka wajen yaƙi. Ba da wuka aka yaƙe ta ba, ba da takobi aka yaƙe ta ba, innama kyakkyawar ɗabi'a ta gani a gurin 'yan kasuwa ta shiga musulunci. Kenan wannan yake nuna ma, yani kai ma'aikaci ne na gwamnati, kai ma'aikaci ɗan kasuwa ne, kai me yake suna lebura ne ko makamantan haka, kana da dama kira zuwa ga addinin musulunci a wannan aikin naka. To amma yanzu in ka duba ka ga sabanin yanda aka sai 'yan kasuwa a nan gurin. Kuma shi yasa galiban malaman tarihin suke bayyana cewa galiban zaka ga inda musulunci ya yi ƙarhi a wannan Afirka tamu, za a ga kasuwanci ya yi ƙarhi a gurin. Ghana tana daga cikin gari na farko wanda musulunci ya shigo, za a ga gari ne na kasuwanci. Kano gari ne na kasuwanci. Agadas a da shahararren gari ne ɓangaren kasuwanci, musamman ɓangaren raƙumma da sauransu. Garurrukan da suka yani daɗe wajen shigowar musulunci, za a ga da akwai asar. Ɗauki yani irin su Timbuktu a nan Mali da makamantan irin wa'innan garurruka, za a ga yana da alaka da kasuwanci. Babu shaida mafi kusa sama da garin Kano. In ka ɗauki garin Kano, ga kasuwancin kuma hallo ga addinin ya jima da shigowa. To ta wannan ɓangaren yake nuna mawa 'yan kasuwa suna da gudunmuwa mai ƙarfi da su da sauran ma'aikata. A aikace suke kira zuwa ga addinin musulunci, tare da cewa malami ma yana kira zuwa ga addinin musulunci a aikace, amma a tabi'a ta malami bai cika yawan mukhalatan mutane bai shiga can ya huta can ya je can. Waye suka yawan yi? In ma ma'aikata, in ma 'yan kasuwa ko makamantan haka. Shi yasa mu lura irin haka za mu ga da akwai wasu ƙoƙari da matasa suke yi, 'yan Bureau Islamic na kowane lakwal-lakwal da na me yake da suna kowace university university. Wallahi wani abin in ka gani sai ka yi mamaki, wallahi za ka yi mamaki. Namuzaj ɗaya nan jami'a ta Zandar, André Salifou, wanda da University Zandar take ko, a cikin jami'a da yawa mun san su waɗanda sun tahi ba su fahimci ba addini, wallahi a jami'a suka fahimci addini ta hanyar 'yan Bureau Islamic ɗin nan. Ni na san mutane da dama wanda da suna kyamata sunna, suna kyamata da'awar sunna, amma wallahi dalilin shiga jami'a aka koyar da su sunna, suka ɗauki aqidar sunna, su ne 'yan gaba-gaba. Kaga misali na muzaji na kusa wallahi. To ba huwa yani yawan magana ba ce ba, a aikace ne wa'annan ɗaliban suke ƙoƙarin tabbakawa. Kenan wannan zai nuna ma cewar ƙungiyoyi na musulunci da manyan malamai da 'yan kasuwa da manyan ma'aikata su yi ƙoƙarin kamawa irin wa'annan, su jawo su jiki, a ƙara musu horo da tadribi wajen koyarwa da ilimi da sauransu don su ci gaba da yaɗa da'awar. Haka kuma hallo wannan yake nuna ma cewa baicin 'yan kasuwa ga ɗalibai ga kuma ma'aikata. Wannan sani da cewa wa'annan ɗaliban fa da mun ki da mun so Inda aka ɗauki wata shekara 20 ko 15, su ne za su mallaki Nijar. Don haka mu yi ƙoƙari su ma ya zamto shari'a ce mai girman gaske, wani yanki ne mai girman gaske wanda za mu rakkaza kan da'awa da koyar da su. Yani almuhim dai shi ma dai shahid ne wanda yake nuna mana ɗabi'u suna kira zuwa ga addinin musulunci. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. A magana aji kira ne kake zuwa ga Allah, a aikacenka aji kira ne kake zuwa ga Allah. Shi yasa Aisha radiyallahu anha wasu suka tambaye ta yaya ɗabi'un manzon Allah yake, wanda ya faɗi wannan magana, wanda Allah ya umarce shi ya faɗi wannan magana, qul hazihi sabili ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Aka tambayi Aisha radiyallahu yaya ɗabi'un manzon Allah yake. Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un shi sun kasance alqur'ani ne. Yani malamai suke cewa idan kana kallon ayyukan manzon Allah zaka ga kawai yana fassara ma aya alqur'ani. In ya faɗi magana sai ka ga yayi daidai da wani umarnin da aka yi alqur'ani. Idan ya bar abu sai ka ga yayi daidai da hanin da aka yi akan alqur'ani, akan wani abu akan alqur'ani. Idan ya aikata abu sai ka ga yayi daidai da aikin da aka yi umarni da a yi shi a cikin alqur'ani. Tabi'un shi sun kasance tabi'u na alqur'ani. Haka ake so duk wani mai da'awa. A ƙarƙashin abin da ya riga ya gabata mun gane cewa mai da'awa ba iya malami ba ne ba. Malami shine kan gaba wajen da'awa, sannan kuma hallo 'yan kasuwa da ma'aikata da sauran al'umman da muka zano wanda wasu ma ba a faɗe su ba, dukansu masu da'awa ne. To a aikace ake so a ga da'awar a tare da kai. Don haka 'yan uwa, dukkanin mutumin da ya ɗora kanshi a wannan addinin ya san da cewa addinin nan addinin aiki ne, ba addini ba ne ba na ta'allakuwa da sunan addini, amma ɗabi'unka suna sabawa wannan addinin. Manzo Allah ya kasance ɗabi'un shi alkur'ani. Shi yasa ake so duk wani musulmi yayi koyi da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da koyi kyakkyawa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Anas bin Malik yake cewa manzo Allah sama ya kasance ahsanun nasi akhlaqan, yahi dukkanin mutane ɗabi'u kyakkyawa. Anas radiyallahu anhu. Wannan yake nuna ma dole ka yi koyi da annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda ka zamto kana isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma a aikace, in ma a magance wajen da'awa da koyarwa, in ma kuma hallo a nuni ka dinga nuni zuwa ga yani addinin musulunci. Kenan nukta ta farko, qul hazi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Wani zai iya cewa to masha Allah, bari mu tashi bi ta yin da'awa. Wallahi wannan kaidi na gaba shine mai nauyin gaske. Ala basira, da'awar ina yin ta ne akan basira. Malamai suka ce al basira huwa al-ilm, al basira huwa ru'yatul qalb wa yatahaqqaqu bil ilm. Basira shine ganin zuciya, ganin zuciya bai ya kasancewa sai da ilimi. Kenan ala basira, da'awan nan da nake yi akan ilimi nake yin ta, sai na karanci abin da zan koyar, sai na yi ilimi. Yau da dama za mu ga mutane suna taƙa'usi, suna baya-baya akan neman ilimi. Alhali neman ilimi wa darajar gaske gare shi, daraja mai girma gare shi, matsayi babba gare shi. Neman ilimi shine wajibin da yake da yaƙini daga bakin manzon Allah. Manzon Allah ya ce wajibi ne akan kowane musulmi. Da akwai hukunce-hukuncen da malamai istinbatin shi suke yi a ciro daga wannan ayar, ayar ba ta yi ba nuni akan shi ko? To wannan maganan ne ko a cikin hadisi a ciro a ƙararra in ka karanta baka iya gani, baka iya gane hukuncin. Amma wannan neman ilimi manzo Allah ƙarara ya bayyana bi nassin sarihin. Manzo Allah ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi, neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Yani wannan magana nauyi gare ta. Ma'ana shi duk abin da zaka faɗi ka san ilimin shi wanda ya shahi taklifi, duk abin da zaka aikata ka san ilimin shi, duk abin da zaka gani ka ce yayi ko ka tabbatar ka san ilimin shi.
Shi yasa malamai suke cewa abinda manzo Allah yake nihi a nan gurin wajibi, abinda yake wajibi wujuban ainiyan, tilas akan kowa da kowa, shine mutum ya san abin da yake daruriyun min dinihi, tilas ne a cikin addinin shi. Dole mutum yana buƙatar ya iya tsarki yanda ake a shari'a, dole ka san ilimin shi. Kana buƙatar ka san sallah, kana buƙatar ka san hukunce-hukuncen zakka da wankan gawa, kana buƙatar ka san hukunce-hukuncen me yake da suna aikin haji, wata ran zaka iya tahiya da umara. Kana buƙatar ka san hukunce-hukuncen cinikayya, kasuwanci, dan kaka je ka faɗa cikin abin da yake haramun, riba da makamantansu. Kana buƙatar ka san hukunce-hukuncen aure, saboda kowane musulmi yana buƙatar yayi aure, dan ka san hukunce-hukuncensu. Kana buƙatar ka san hukunce-hukuncen saki. Kama wannan ɓangaren fiqh ne. Kana buƙatar ka san hukunce-hukuncen da suka shahi aqida, dan ka gyara aqidarka. Wanda kan mu mance, malam mai Akhdar ya ce awwal ma yajibu alal mukallaf tasahih imani, wajibin da farkon wajibi akan mukallafi wanda ya balaga yana da hankali shine ya gyara imanin shi. Imani shine aqida. Shi yasa daga cikin sunaye na aqida ana ce mata al-iman, ana ce mata at-tauhid, ana ce mashi arkanul iman, ana ce mashi al-aqida, fiqhul akbar, da sauran sunayen da ake wa ilimi na aqida. Kenan dole ka gyara imaninka. Kana buƙatar ka san sira, tarihi na annabinka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka san wane ne shi da me yazo da shi. Kana buƙatar ka san wasu kadar, wani ɓangare na hadisan manzon Allah, ko da 10 ne, 40, abin da ya sara. Duk da malamai suna ganin abin da yake wajibi na sani na hadisan manzon Allah da sani da har da cewa hadisi 40. Shi yasa malamai da dama suka yi ta allafa hadisai 40 dan su sauke ma wannan wajibi. Daga cikin su wannan littafin da ya shahara, Al-Arba'in an-Nawawiyya na Imam an-Nawawi. Bangaren me yake so a tafsiri, kana buƙatar ka san tafsirin wasu ɓangare daga cikin ayoyi na Alqur'ani. Kana buƙatar ka iya karanta Alqur'ani. To wannan wajibi ne akan kowane musulmi ya nemi ilimi. Baitin cewa wajibi ne, kuma hallo da akwai ɗoriya, abin da ya ɗori akan wanda muka bayyana, to shi kuma wajibin kifa'i ne. Ka ƙara domin faɗaɗa dawa, domin kira zuwa ga dawa. Na ka ƙara domin faɗaɗa dawa, domin kira zuwa ga dawa. Haka zo da akwai me yake da suna ilimi, baicin wajibi ne akan kowane musulmi domin ya haƙƙaƙa kira zuwa ga Allah, to kuma hallo ilimi yana da daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi yake hudin wani hadisi wanda yake mai tsada, wanda wallahi inda mutum zai dinga tuna wannan hadisin duk sahiya in ya tashi kafin ya shiga wani abu ya tuna wannan hadisin, wallahi zai yi wahala ya wasa da neman ilimi. Duk sahiya kahin ka tahi ko ina, tunano hararo wannan hadisin, zai yi wahala ka yi wasa da neman ilimi. In ka zo kwanta, tunano hararo wannan hadisin, zai wahala ka yi wasa da neman ilimi. Hadisin ba kowanne hadisi ba ne ba, hadisi ne shahararre. Manzo Allah yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga hanya yana neman ilimi, a cikin wannan hanya Allah zai sauƙaƙe mishi shiga aljanna. Yani iwa kanka lissahi da wannan hadisin duk kullum. Ma'anar shi, in ina karatu koya ne ko da aya ɗaya ake koya min, wallahi ina kan hanya shiga aljanna. Allah kuma ya ɗauki alƙawali, manzo Allah ya ɗauki alƙawali, Allah zai sauƙaƙe mun shiga aljanna. Yani neman ilimi daraja gare shi. Sannan kuma hallo daga cikin daraja ta ilimi, Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga darajar masu ilimi a nan duniya da lahira. Umar bin Khattab yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitaba aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yana ɗaga wasu mutane dalilin wannan littafin Alqur'ani da ilimin mukan da ya kumsa na sunna da sauransu. Wa yada'u bihi akharin, wasu kuma Allah yana jiwa da su, ya rage darajarsu. Kakkaje nesa, da aka ce ka nemi ilimi ba ana nihin bai ka zama kawan malam wane ko malam wane. La, ka nemi ilimi yanda zaka bautawa Allah akan yaqini, yanda zaka tseratar da iyalinka, yanda zaka iya haƙƙaƙa da'awa ko da a iya gidanka ne. Kuma da aka ce ma da'awa wajibi ce, ba ana nihin ba Kowa da kowa ka tahi ko ina ka dinga da'awa. Da ka karanci aya ɗaya ko hadisi ɗaya ko makamantan haka, ka shiga ka dinga yin da'awa. La, kowanne da gurin shi. A iya gidanka ka zamto mai da'awa ya isa, a ɗabi'unka, a mu'amalar ka zamto mai da'awa ya isa. Kenan ba dole ba ne ma'ana ke ni he ka kai makura, ka yi iya bakin gwargwadonka. Allah maɗauki sarki ke ce, manzo Allah ke cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da ya umarce ku, ku zo da shi bakin gwargwadonku, bakin iyawanku. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, akan basira, basira ilimi kenan. Kenan wannan dole ne, tushe ne na da'awa. Idan babu ilimi babu da'awa. Don haka dole a yi ƙoƙarin ba wa janibi na ilimi mahimmanci, a yi ƙoƙarin ɗaga daraja ta ilimi, a yi ƙoƙarin tunkuɗa janibi na ilimi. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qaidi na gaba, Allah maɗaukin sarki ke cewa ina da'awa zuwa ga Allah ala basira, akan ilimi, ana wa man ittaba'ani. Kenan manzan Allah da shi da wanda yake koyi da manzan Allah. Kenan wannan ayar tana nuna mana idan har kana koyi da manzan Allah, to kayi ƙoƙarin yin da'awa, kayi ƙoƙarin kamawa da'awa, kayi ƙoƙarin shiga cikin masu da'awa. A mafhumin da muka riga muka bayyana da'awa, in ma da iliminka kayi faɗakarwa, in ma da matsayinka, in ma da kuɗinka, in ma da ƙarfinka. Wadda wannan zaka haƙƙaƙa wannan da'awa. Bal da'awa ta kai baitin kasancewa koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, annabin rahma, tabbaka alqur'ani ne. Da'awa ita ce take tsaida khairiyya, alkhairi na wannan al'umma, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafi alkhairin al'umma wanda aka huddowa jama'a gabaki ɗaya na duniya. Menene aikin ku wanda ya sanya kuka zamto mafi alkhairi? Allah ya bayyana illa, yace ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Kaga wannan yake nuna ma cewa al'umma tana kasancewa a alkhairi, tana kasancewa tana da alkhairi, tana kasancewa tana da isma da kiyayewa na alkhairi idan da akwai malaman da suke da'awa, idan da akwai masu kamawa da'awa. Shi yasa za mu ga duk musibin da suke faruwa, zai wahala ka rasa malamin da zai huto ya yi bayani akan haka. Dukkanin ababen da suke faruwa, in dai da akwai malamai, za ga al'amarin ya zo da sauƙi. Shi yasa da'awa da kasancewar malamai suna tsaye a kanta, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, ba ƙaramin ci gaba ne ba ga al'umma. Ya ishe mu a kusa, na'am jai, ya ishe mu a kusa misali wannan abin da ya faru a Nijar na matsalolin cincirundan al'umma da suka yi akan wannan ƙasa tamu ta Nijar da makamantan haka. A da farko mutane suka gafala, suke tunanin wasu al'amurka daban, aka mance da addini, aka mance da ibada. Malamai da suka fara bawa mutane hulul, iktirahi, yani abin da ya kamata su yi, a yi addu'a, a koma izuwa ga Allah. Ana koma izuwa ga Allah, ana addu'a, kawai sai alkhairi ake samu, sai yayewan musiba ake samu. Don ba kowace ƙasa ba ce ba za ta iya shiga irin abin da Nijar ta shiga, wallahi ta huta. Kuma babban fadala da babban yani ƙoƙari yana koma wallahi zuwa ga malamai. Don hako lokacin da Allah ya haƙaƙa mana nasara, muka samu nasara, to mu bawa ɓangaren wannan na da'awa da malamai muhimmanci. Su ne suke inkazin al'umma daga musiba da take faruwa. Sannan kuma ana wa man tabani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan yake nuna ma cewa kai mai da'awa ana so a da'awarka gabaki ɗaya ka zamto kana mai tsarkake Allah subhanahu wataala, ka zamto kana mai rakkazawa a gyara aqidan mutane, ka zanzo kana mai da hankalinka yaya za a daidaita aqida ta mutane, imanin mutane ya zamto daidai yake, addinin mutane ya zamto gyare yake, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kira zuwa gare shi. Kenan wannan nukta tana nuna mana babban abin da ya kamata a fara baiwa mahimmanci shine aqida.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu da ya tura Mu'az bin Jabal zuwa ga yanki na Yaman, wanda Yaman tana daga cikin ƙasashen da takriban a yanzu wajen shekara 20 ana ta murtsike ta. Ita ma matsala ce da tun daga matsala ta yani irin wannan juyin mulki ya kai wajen shekara 20 ana ta murtsike ta, yadda ta kai kawo da hukuma biyu ce take mulki a Yaman, yanzu wajen hukuma huɗu, gwamnati huɗu take mulki a Yaman. Lokacin da manzo Allah ya tura shi zuwa ga wannan gurin, sai manzo Allah ya ce mishi: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illallah." Ya kasance farkon abin da zaka kiraye su zuwa gare shi, zaka kiraye su shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, a wata ruwaya wa anna Muhammad rasulullah, da kuma shaidawa lalle Muhammadu manzo ne na Allah. Wannan shine ɗaukan wannan jumla ta farko ta kumshi aqida. Farkon abin da manzo Allah ya umarce shi ya kira su zuwa gare shi shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzo ne na Allah. Tauhidul yani at-tauhid wa ar-risala, yayi kiran su zuwa ga tauhidi, aqida da risala, manzancin manzo Allah. Wannan shine aqida kenan. Farkon abin da zai rakkaza akan shi aqida. Idan ta tabbata suka ba da biyayya, sai manzo Allah ya ce musu, sannan kuma ka ba su labari Allah ya wajibta musu salloli guda biyar. Ibada bayan aqida ta tabbata, sai ka rakkaza akan ibada. To kai ma mai karatu ko kuma mai ƙoƙarin da'awa, ka yi ƙoƙarin a tabbatar da aqida, a tabbatar da ibadu. He aka haɗi namuza daga cikin ibada, ita ce sallah. Bayan haka kuma hallo sai kuma a tabbatar da attakaful al-ijtima'i, wanda yake masalwa akan dukiya. A fara kiran mutane zuwa ga ƙoƙarin huddowa, domin addini na baya tahiya in babu huddowa. Zakka, ya manzo Allah ya ce musu ya kira su zuwa ga su ba da zakka. Zakka ibada ce, amma baicin ibada ce kuma hallo abu ne wanda yake nuna cewa ƙasa batta tafiya sai da dukiya. Dukiyar nan ta ya za a same ta? Ga hanyoyin samu. Aka nuna zuwa ga yaya za a yi a tsara iktisadi na ƙasa ta musulunci. Daga ciki aka ishara zuwa ga zakka. Kino ke nuna ma cewa unsur ɗin taimakawa da agazawa da zuba dukiya domin da'awa, wallahi abu ne mai mahimmancin gaske. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Dan uwa, taƙaice dai wannan shine dan maudu'in da ya so in gabatar, ko kuma wanda na gabatar akan yani abin da ya shahi da'awa, wajibin al'umma ce, wanda yake masaluwa a ƙarƙashin wannan ayar da muka yi ƙoƙarin istiradanta, da kuma wannan kissa ta wannan hadisin da sauran nusus ɗin da muka yi ƙoƙarin ishara a kansu, domin ishara akan cewa da'awa wajibi ce ta al'umma. Me ya rage? Mu tashi, mu hinzira, mu meke domin mu sabke wajibcinmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka turo shi yana ɗan shekara 40, sai da ya yi shekara 13 yana kira zuwa ga tauhidi a garin Makka. Bayan shekara 13 nan aƙida yake kira zuwa gare ta. Aka turo shi zuwa ga Madina, ya yi hijira zuwa ga Madina, ya yi shekara 10 da 'yan watanni yana isar da sauran saƙo na musulunci, hukumce-hukumcen da suka shahi ibadu da sauran mu'amalar da sauransu, wanda yake nuna ma idan mutum zai da'awa ya yi ƙoƙarin tabbaka manhajin manzon Allah sallallahu alaihi, amma ba ana nihin ba sai ka yi shekaru adadi kaza a dinga tayya bi tazamun, tun da addinin musulunci ya riga ya tabbata. Amma dai ka yi ba mutane magana da bima ya arifun, haddisun nasa bima ya arifun, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya bayyana haka. Abinda muka yi daidai Allah sanya cikin mizanin hasatu, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Insha Allah da akwai sauran yan uwa wanda za su zo su ci gaba, da akwai Sheikh Malam Hamza da sauran yan uwa, Allah saka musu da alkhairi. Sheikh Malam Aminu, wannan ƙoƙari da aka yi na tsara wannan wa'azin, Allah saka da alkhairi, Allah agaza. Shukran, jazakumullahu khairan.